Tarkashi ana dai wata ga wata. Masu sauraro, sai ku gyara zama tsab domin jin irin yadda wani sabon rikici ya sake barkewa tsakanin ƙungiyar ƙasashen yammacin Afirka wato ECOWAS ko CEDEAO, wato dai da ƙasar nan ta Guinea Bissau, sakamakon da rashin fahimtar juna da kuma tsaniya da aka samu.
Enclenché le 6 juillet 2024 par le Burkina Faso, le Mali et le Niger suite à la transformation de l'Alliance des États du Sahel AES en confédération.
A kuma zalika dai har yanzu dai ƙungiyar ECOWAS ɗin ta bayyana akan cewa tabbas har yanzu dai tana nan tana ci gaba da zawarcin Nijar da Mali da Burkina Faso domin ganin su dawo cikin ƙungiyar tasu su bar AES a ci gaba da gudanar da ayyuka.
Le processus d'intégration se poursuit activement au sein du espace, notamment au Niger avec la montée des couleurs du pays en même temps que le drapeau de l'AES se lundi dans la matinée à la présidence du Conseil national provisoire CNSP.
Sai dai kuma ƙungiyar AES din a halin da ake cikin mata riga ta ƙaddamar da tutar nata. Duk da muna ɗauke da rahotannin da kuma irin yadda ministocin suka sake tattaunawa batun
L'événement solennel dont l'importance n'est plus à démontrer s'est déroulé sous la présidence du président du CNSP, chef de l'État, le général de brigade Abdourahamane Tiani, en présence du Premier ministre, ministre de l'Économie et des Finances, l'honorable Ali Mahaman, des membres du CNSP et du gouvernement, des présidents d'institutions, des membres du corps diplomatique accrédités au Niger et des responsables des organisations de la société civile.
amincewar AES da kuma ƙungiyar ta ECOWAS. Shi dai masu sauraro muke so don Allah da ku gyara zama tsaf domin jin cikakkun wayannan rahotanni da dai muke ɗauke da su a daidai wannan lokacin har ƙarshe. Amma masu sauraro, kafin dai mu tsunduma gundayen rahotannin, idan wannan shine farkon kawo mana ziyara wannan tawo mai albarka, da dai mu so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawar sanarwa kamar haka. Bari dai mu fara da irin yadda rikici ya barke tsakanin ƙungiyar ƙasashen yammacin Afirka wato ECOWAS ko Yahuda shugaban Guinea Bissau. Tawagar ECOWAS mai shiga tsakani a rikicin siyasar Guinea Bissau ta yi ficewar ba shiri daga birnin Bissau a ƙarshen mako bayan da shugaban ƙasar Umaru Sissoco Embalo ya yi barazanar korar tawagar ta ECOWAS daga cikin ƙasar tasa. 'Yan hamayya sun ayyana cewa wa'adin shugaba Embalo ya zo ƙarshe daga ranar 27 ga watan Fabrairun shekara ta 2025, wanda ke matsayin an cika shekaru 5 da ya rantsuwar kama aiki, yayin da shi kuwa ke cewa sai a ranar 4 ga watan Satumba ne wa'adin mulkinsa zai kammala. Wato ranar da ke daidai da wanda kotun kolin ƙasar ta tabbatar da shi a matsayin wanda ya yi nasara a zaɓen ranar 29 ga watan Disamban shekara ta 2019. A bisa umarnin shugabannin kolin CEDEAO ne tawagar haɗin gwiwa da jami'an ofishin Majalisar Ɗinkin Duniya mai kula da Afirka ta Yamma da yankin Sahel ta yi rangadi a Guinea Bissau daga ranar 21 zuwa ranar 28 ga watan Fabrairun shekara ta 2025, inda suka gana da farko da shugaba Umaru Sissoco Embalo kafin daga bisani suka tattauna da 'yan siyasa, 'yan fararen hula da jami'an gwamnati da na hukumar zaɓe da wakilan ƙungiyoyin ƙasa da ƙasa da zimmar samar da maslaha a rikicin siyasar da ya ɓarke a sakamakon yadda 'yan adawa ke ganin shugaba Embalo na ƙoƙarin zarcewa ba bisa ƙa'ida ba. Lamarin da ke ɗaukan hankula a ƙasashen Sahel. Tawagar a sanarwar da ambasada Bagudu His ya saka wa hannu ta ƙara da cewa ta bullo da wani daftarin mai kunshe da tsarin da zai ba da damar shirya zaɓuɓɓuka a shekara ta 2025, wanda kuma tuni ta fara gabatar da shi ga ɓangarorin masu ruwa da tsaki a cikin ƙasar, inda abubuwan suka fara yin tsamari. A halin da ake ciki, a bisa umarnin shugaban kolin CEDEAO da tawagar haɗin gwiwa ta Majalisar Ɗinkin Duniya, shugaban Umar Sissoco Embalo kafin daga bisani suka tattauna da 'yan siyasa, 'yan fararen hula da jami'an gwamnati da na hukumar zaɓe da wakilan ƙungiyoyin ƙasa da ƙasa da zimmar samar da maslaha a rikicin siyasar da ya barke sakamakon yadda 'yan adawa ke ganin shugaba Embalo na ƙoƙarin zarcewa ba bisa ƙa'ida ba. Lamarin da ke ɗaukan hankula a ƙasashen Sahel. Tawagar a sanarwar da ambasada Bagudu Hirsi ya saka wa hannu ta ƙara da cewa ta bullo da wani daftarin mai kunshe da tsarin da zai ba da damar shirya zaɓuɓɓuka shekara ta 2025, wanda kuma tuni ta fara gabatar da shi ga ɓangarorin masu ruwa da tsaki a ƙasar. To amma cikin yanayin da ba shiri, jami'an na CEDEAO suka fice daga ƙasar da sanyin safiyar Asabar 1 ga watan Maris sakamakon 1 ga watan Maris sakamakon barazanar korar da tawagar ke fuskanta daga shugaba Umar Sissoco. Da yake shari kan wannan al'amari, kwararre kan hulɗar ƙasa da ƙasa Mustapha Abdullahi ya bayyana abin a matsayin wanda ke ɗauke da darussa da dama ta la'akari da yadda ya wakana a wani lokaci da Nijar, Mali da Burkina Faso suka fice daga ƙungiyar ECOWAS. Sai dai kuma jami'an sun ce nan gaba ne za su gabatar wa hukumar gudanarwa ƙungiyoyin rahoto haɗe da shawarwarin da suke ganin za su taimaka a shirya zaɓuɓɓuka a shekarar nan ta 2025 a Guinea Bissau, tare da baiwa kowane ɓangare damar shiga a fafata da shi. Sai dai kuma jami'an fafutuka kan ƙungiyar kulawa da rayuwa Hamidu Sidi Fudi na gargaɗin cewa ya kamata CEDEAO ta ɗauki matakai da suka dace. Shugaban, wanda ke cikin waɗanda ake zargin da nuna zagewa ƙungiyar CEDEAO, ya shiga zagaye wasu ƙasashe 'yan watannin da suka haɗa da Rasha, Sudan ta Kudu, Uganda da Kenya da Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa. Ya dai bayyana ranar 30 ga watan Nuwamban shekara ta 2025 a matsayin wacce za a halarci rumfunan zaɓe, abin da 'yan adawa suka ce ba za ta saɓu ba, inda suke ganin cewa tabbas lamarin kamar an aikata ba daidai ba. A yanzu dai an zuba ido dai a ga shin tsakanin 'yan adawan Sai dai an zuba ido dai shin a ga tsakanin 'yan adawa da kuma ƙungiyar ECOWAS. Su dai 'yan adawa sun bayyana kan cewa kwata-kwata ba sa buƙatar hakan. Haka kuma zalika dai a halin da ake ciki dai ƙungiyar ƙasashen yammacin Afirka wato ECOWAS har yanzu dai suna ci gaba ne da samun rarrabuwan kawuna tun bayan da Nijar da Mali da Burkina Faso suka ayyana ficewarsu daga cikin ƙungiyar. Sai dai kuma halin da ake ciki da yanzu dai ƙungiyar ƙasashen AES da ta ƙunshi Nijar da Mali da Burkina Faso ta bayyana shirin tattaunawa da ƙungiyar ECOWAS dangane da yadda za su yi hulɗa irin ta ƙungiya da ƙungiya da nufin tabbatar da ɗorewar 'yancin walwala da kuma zirga-zirgar al'ummominsu a yankin yammacin Afirka baki ɗaya. Wanda hakan da yake ƙara nunu da cewa tabbas Nijar da Mali da Burkina Faso sun riga da sun tsaya da kafafunsu, kuma haka zalika sun bayyana kan cewa ba za su taɓa komawa cikin ƙungiyar CEDEAO ba, amma sai dai sun bayyana kan cewa tabbas za su yi aiki ƙungiya da ƙungiya domin ci gaban Afirka ta Yamma da kuma kawo ci gaba tare kuma da kwanciyar hankalin al'ummar yammacin Afirka. Sai dai a ƙarshen Janairun shekara ta 2024 ne waɗannan ƙasashe suka ba da sanarwar ficewa daga cikin ƙungiyar CEDEAO saboda zargin shugabanninta da yin katsalandan a harkokin cikin gidansu, kuma yunkurin mayar da su cikin ƙungiyar ya ci tara. To amma sabon matsayin na AES alama ce da ke nuna an fara samun sassaucin ra'ayi, wanda dai tabbas AES din a wannan tsarika da suka fito da shi hakan ya fara nuna cewa tabbas an fara samun dama da kuma sassautar ra'ayi. A ƙarshen taron da suka gudanar a ranakun Asabar 22 da Lahadi 23 ga watan Fabrairu na wannan sabuwar shekara da muke ciki a can birnin Bamako, ministocin ƙasashen na Burkina Faso da Mali da Niger, waɗanda suka haɗa da na tsaro da na harkokin waje da na kuɗaɗe da na makamashi da na hanyoyin sufuri, sun fara da bayyana gamsuwa da tasirin ayyukan haɗin gwiwa da dakarun ƙasashen uku ke gudanarwa da sunan yaƙi da ta'addanci. Ƙasashen uku sun ce suna mutunta dangantaka ta jini, amintaka da hulɗa da ƙasashen Afirka ta Yamma, lamarin da ke baiwa al'ummomin CEDEAO 'yancin kai da kawowa a yankin AES. Dangane da batun fara tattaunawa biyo bayan wasiƙun da suka aike wa shugaban hukumar gudanarwar ECOWAS, ƙasashen na AES sun jaddada aniyar ta mutunta tsare-tsare da hanyoyin da za a yi amfani da su domin tabbatar da jin daɗin al'ummominsu da na sauran ƙasashe baki ɗaya. Irin yadda dai suka bayyana kan cewa tabbas a shirye suke, kuma kazalika ya zama dole domin ganin al'ummarsu sun samu nasarar yin walwala tare da zirga-zirga cikin kwanciyar hankali. Taron ministocin na AES ya ce ya kammala haɗa wani kundumai kunshe da manufofin da ƙasashen uku ke fatan ganin an yi wannan tattaunawa a ƙarƙashin su. Ko da yake ta yaban da wannan yunkurin, kakakin ƙungiyar ta M62 wadda ake kira da suna Falmata Taya na cewa akwai buƙatar neman jin ra'ayin talakawa kafin shiga kowane irin zama da wata ƙungiya. Kawo yanzu ba wata amsa daga ɓangaren ƙungiyar ƙasashen yammacin Afirka a hukumance dangane da yadda ƙasashen AES ɗin, wato Nijar da Mali da Burkina Faso, wanda a ra'ayin Sule Umaru yin na'am da sabon matsayin na ƙasashen Sahel shine mataki mafi ala ga jama'ar ƙungiyoyin biyu, wato ƙungiyar AES da so ƙunshi Nijar da Mali da Burkina Faso da kuma ƙungiyar ƙasashen yammacin Afirka ta Yamma wato CEDEAO. Irin yadda suke tunanin cewa tabbas kamata a ce cewa hakan ya dace a yi, domin hakan shine abin da zai ƙara haifar da ɗa mai ido, kuma kazalika hakan shine zai ƙara haifar da walwala sosai tsakanin al'ummar ƙasashen yammacin Afirka wato AES da kuma can ƙasashen na ƙungiyar CEDEAO. Sai dai yanzu da bani al'umma dai sun zuba ido su ga yadda tattaunawa da kuma yadda sulhun zai kasance da kuma irin yadda zirga-zirga zai ci gaba da gudana tsakanin ƙungiyar ta AES da kuma ƙungiyar ta CEDEAO.